Tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan doka. An yi wata mata dattijuwa da ake kira da suna Gwaggo Marka. Ita dai Gwaggo Marka tsohuwa ce mai shekaru da yawa, kuma ba ta da ɗa ballantana jika. Tana sana'ar ƙosai a ƙofar gidanta. Hakanan ranar kasuwar garinsu tana zuwa cin kasuwa. Gwaggo Marka tana da faɗa sosai, domin ko ƙaramin yaro ne ya yi mata laifi, ba ta yafiya sai ta doke shi. Idan matashi ne ta yi ta zaginsa, idan kuma babba ne ta yi ta yi masa faɗa tana mita. Kowa ya san halin Gwaggo Marka, babba da yaro. Ko jingina kai da darnin gidanta sai ta buga maka muciya, ko kuma idan akwai karan dawa ta kwaɗa wa mutum. Duk inda Gwaggo Marka ta ga wani mai laifi, to idan ta zo wajen sai ta kwakwaɗa masa mari, ko kuma ta yi ta tsine masa albarka, ko tana faɗar baƙaƙen maganganu a kansa. Wata rana sai aka kama wani ɓarawo a kasuwa aka kai shi wajen 'yan banga. Su kuma suka ɗaure shi. To dama al'adar wannan garin idan an kama ɓarawo sai an zagaya da shi cikin mutane ɗauke da abin da ya sata ko menene, yayin da za a ɗaura masa igiya a ƙugunsa, kuma a buɗe fuskarsa yadda kowa zai gan shi. Sannan sai an cire masa riga ana yi ana tsula masa bulala a jikinsa. Ko da masu yin yawo da ɓarawo suka biyo da shi ta rumfar da Gwaggo Marka ke tuyar ƙosai za su wuce, sai kuwa ta ga wannan ɓarawo. Nan take kuwa ta miƙe, ta ɗauki ɗaya daga cikin kararen da take hura wutar tuyar ƙosai da shi, ta shiga zabga wa ɓarawon nan tana zaginsa. Har sai da aka zo aka riƙe ta ana ta bata haƙuri. Aka kuma wuce da ɓarawon daga wajen, sannan ta haƙura ta koma ta zauna. Bayan kwana 2 da yin haka, Gwaggo Marka tana kwance a ɗakinta tana barci tsakar dare, kamar a mafarki sai ta ji ana tashinta daga barcin da take yi. Tana buɗe ido sai ta ga mutum tsaye a kanta. Ta yi maza ta tashi, ta ƙaro hasken fitilar ƙwai da ke kunne. Ta ƙare wa mutumin nan da ke tsaye kallo, sannan ta tambaye shi, wane ne kai, kuma menene ya kawo ka gidana cikin wannan dare? Take shi kuma ya ce, ni ne ɓarawon da kika doka da karan dawa lokacin da ake zagayawa da ni a kasuwa. Kika zagi iyayena, kika watsa min ruwan ƙosai. Don haka yau na zo ne domin na rama abin da kika yi min. Yau sai na yanka ki, na feɗe ki a cikin gidan nan. Yana rufe baki ya zaro wata sharɓeɓiyar wuƙa a jikinsa. Ko da Gwaggo Marka ta ji haka sai jikinta ya hau ɓari tana faɗin, haba ɗan nan, ciwon tsufa ne ya sa na yi maka haka fa, ka yi wa Allah da ma'aiki, kar ka cutar da ni, wallahi ba zan ƙara ba. Ɓarawon nan ya ce, haba iya, ai idan kin ga na ƙyale ki, to sai dai ki ɗauki wannan ƙullun ƙosan da kika ajiye ki shanye shi gaba ɗaya, ko kuma ki ɗauki wannan kyanwar da na zo da ita ki cinye ta gaba ɗaya. Shi ne kawai zai sa na rabu da ke. Nan fa idon tsohuwa Gwaggo Marka ya raina fata, ta riƙa roƙonsa tana ba shi haƙuri akan ya yi mata afuwa ya ƙyale ta. Daga yau ba za ta sake aikata irin abin da ta aikata ba. Daga ƙarshe dai ya yi mata kashedi tare da yin alwashin idan ta ƙara sai ya kashe ta. To mai sauraro, wani darasi ka ɗauka a cikin wannan labari na Gwaggo Marka mai ƙosai?